Babban Bankin Najeriya CBN ya fito ƙarara ya musanta rahoton da ke yawo a kafafen sada zumunta dangane da zargin cewa yana shirin fitar da sabuwar kuɗin takarda ta Naira 5,000 mai ɗauke da hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar, ya bayyana cewa labarin ba gaskiya ba ne kuma babu wani shiri makamancin hakan a halin yanzu. CBN ya jaddada cewa duk wani bayani game da sauye-sauye ko kuma fitar da sabbin takardun kuɗi zai fito ne daga sahihan hanyoyi na hukuma kawai. Babban bankin ya kuma gargaɗi al'umma da su yi hattara da yadda ko kuma amincewa da jita-jita marasa tushe, musamman waɗanda ke yawo a shafukan sada zumunta, domin gujewa rudani a cikin harkokin tattalin arziki. Kazalika, CBN ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙa dogaro da bayanan da suka fito daga hukumomin gwamnati na gaskiya domin samun ingantaccen bayani. Wannan martani na zuwa ne bayan yaɗa wani hoto da aka ƙirƙira a yanar gizo, wanda ke nuna kamar an samar da sabuwar takardar kuɗi ta Naira 5,000 mai ɗauke da hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin al'umma.